Drumbeat News, muryan Birtaniya, sashin Hausa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Safiya Sale ke muku fatan alheri tare da fatan kuna lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na tsarabar mawallafa. Shirin da ke kawo muku labarai daga daɗaɗɗen littattafai na Hausa, waɗanda haziƙan marubuta suka wallafa da nufin ilmantarwa, nishaɗantarwa, game da faɗakarwa. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda baban Kabizatu yake ce mata, ki daina ɓata ranki, in dai ke kina son sa, to ke ma zai so ki, kar ki damu, zan je har wajen mahaifinsa. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗaura. Faɗa ne ya rincaɓe tsakanin Anas da wansa Uzaifa, faɗa har da ɗaukan makami, gida ya rincaɓe da ƙyar masu aikin gida suka raba su. Hajiya ta kiransu tana yi musu faɗa, shi ma Alhajin ya shigo ya samu labarin faɗan da suka yi. Uzaifa ya ce, yaron nan ya raina ni, duk abin da na ajiye sai ya ɗauka min, sannan akwai yarinyar da nake so nake nema da aure, kawai sai na ji labari wai shi ma son ta yake yi, to wallahi bai isa ba. Hajiya Bintu ta yi murmushi. To banda abunka Uzaifa, ai ba faɗa za ku yi ba, sai ka neme shi a lumana ka yi masa bayani. Ummi, wani bayani zan masa? Shi ma ya sani ai, yarinya ta ce. Anas ya ce, to an neme ta, ko aurenta za ka yi, ko kai, ka ma aure ta ne, ko dan ita kai kaɗai aka yi ta. Alhaji Siba ya yi gyaran murya. To na ji, ya isa haka, ba na son tashin hankali, kar na ƙara jin kun yi faɗa, balle har ɗaukan makami ya shiga a tsakaninku. Hajiya Sadiya ta ‘yar ƙaramar dariya. Oh, wayo a gabanmu ‘ya'ya suke faɗa a kan budurwa. Allah ka shirya mana, ta miƙe ta bar falon. Uzaifa ma fita ya yi ya suri takalmansa sai gidan budurwan nasa, Amla da ke unguwar Ƙoƙi. A ƙofar gida ya same ta da waɗansu samari su biyu. Tana hango shi ta nufo inda yake da sauri. Hello dear, ya na ga kamar ranka a ɓace, ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali. Amla, waɗancan fa? Ta ɗan waiwaya inda suke, a waɗancan gayun, ka share su kawai. Wallahi abokaina ne na makaranta. To me ya haɗa ki da su? Ɗan wucewa za su yi shine suka ƙaraso mu gaisa wai dama. Amma bari na je na sallame su, ta ƙarasa. Uzaifa ya bi ta da kallo yana sha'awar yadda take tafiya. Bai fi minti 10 ba ta sallame su. Zo mu ƙarasa mana. Bayan sun shiga ne ta ɗauko lemon kwalba ta buɗe masa da kek. Dear, ai sai nake ganin kamar yau baka da lafiya. Me ke faruwa ne? Uzaifa ya tsare ta da ido. Amla, ya kira sunanta. Na'am, ta amsa. Me ya haɗa ki da Anas? Anas, ta maimaita sunan. Oh, Anas, na gane. Kawai da yana zuwa hira ne wajena. Wani abin ne ya faru? Ya ɗan girgiza kai. Kin san yadda muke da shi? Ban sani ba, ta bashi amsa. To ɗan uwana ne, ubanmu ɗaya. Don haka ki rabu da shi, kar ki sake hulɗa da shi. Ba shi da mutunci. Kuma ya za a yi ma ina neman ki, sannan kina hulɗa da ƙanina. Kina ganin hakan zai yiwu? Sai dai ki zaɓi ɗaya, ko ni ko shi. Haba nawan, kwantar da hankalinka, kar ka samu damuwa, ya wuce. Sannan suka ci, ba za a ƙara kula shi ba kamar yadda ka ce. Sannan suka ci gaba da hirarsu kamar kullum, sai ƙarfe 2 sannan suka rabu. Ƙarfe 5 na yamma Alhaji Rabi'u ya yi sallama ƙofar gidansu Amla, kasancewar yarinyarsa ce, sun kuma daɗe da ita, har ma sun taɓa haihuwa da Alhaji, inda bayan ta haihu ya ɗauki yaron ya kai gidan renon yara. Tana fitowa ya buɗe mata gidan gaba ta shiga ba tare da fargaba ba. Gidansa inda yake shaƙatawa da matan banza nan suka dosa, suna tafe suna hira. Ina fatan dai kin daina kula waɗannan yaran banzan, bana so in ga kina harka da ƙananun yara. Ta ɗan yi ‘yar ƙaramar dariya. Alhaji kenan, gaskiya ne, ke ba ajinsu ba ce, kina dai ɓata lokacinki ne wajen ƙananun yara kawai. Ya juyo suka kalli juna. Hon yayi mai gadi ya buɗe gate tare da ɗagawa Alhaji hannu. Sai ƙarfe 9:30 na dare Alhaji Rabi'u ya mayar da ita gida. Kasancewar Amla ba ta da uwa a gidan sai matar uba, kuma ta riga ta raina wa matar uban nata. In ma ta mata magana ba ji take yi ba. Shi yasa ta gaji ta sa mata ido, take abin da ta ga dama. Shi ko mahaifinta ba mazauni ba ne, tafiye-tafiye yake saro kayayyaki gari-gari. Dr. Kabir ya samu Alhaji Rabi'u ranar wata Lahadi da yake Alhaji baya fita, ya sanar da shi yana da buƙatar auren ‘yarsa Zainab in dai za a bashi. Alhaji Rabi'u ya yi farin ciki ya kuma ce in Allah ya yarda zai bashi ita. Zainab tana zaune a ɗakinta tana kallon kaset ɗin Indiya. Abdul ya shigo da gudu. Anti, wai ki zo. In ji wa?
Ta tambaya ba tare da ta dube shi ba. In ji Daddy. To, ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta, mu je. Sallama ta yi ta shiga, Daddy gani. Ta zauna a kujerar kusa da ita. Zainab, baki ga baƙo ba ne, baki gaishe shi ba. Zainab ta ɗan waiwaya don ganin baƙon da Daddy ke faɗa mata. Dr. Kabir ta gani zaune a kan kafet, kansa a sunkuye kamar mai lazumi. Sai da ta haɗa girar, sai dai ganin shi ta haɗa girar sama da ta ƙasa, sannan ta ce ina kwana. Bayan ta gaishe shi ne ɗakin ya ba da shiru. Daddy ya yi gyaran murya, Zainab, kin san wannan? Ya nuna Kabir. Ta yi sauri ta dube shi. Girgiza kai ta yi, ban san shi ba. Baki gane shi ba? To Dr. Kabir kenan. Shi ne ya duba ki a lokacin da baki da lafiya, ina fatan kin gane. Sannan ya zo min da buƙatar yana ya ganki, yana ƙaunar ki da aure. Don haka na kira ki ku daidaita kanku. Kuma na yaba da hankalinsa, domin tun ba yanzu na san shi ba kuma na san halinsa. Dokta na ne, mun jima tare da shi, ina fatan ke ma za ki ba shi goyon baya. Alhaji Rabi'u ya miƙe ya bar musu falon. Yana fita Zainab ta miƙe. Yanzu kai saboda masifaffen naci sai da ka dawo wajen babana, to wallahi bari na gaya maka, tunda ka zama sarkin naci to bismillah, kai kai ta yi, kar Allah ya sa ka daina. Ta ja tsaki. Kabir ya miƙe. Haba Zainab, ni fa mai ƙaunar ki ne, ki taimaki rayuwata. Wallahi Zainab, in kika aure ni zaki alfahari da ni. Zaki same ni mai kula da hakkin iyalinsa, mai tattalin matarsa. Zan nuna miki ƙaunar da wani mahaluki bai taɓa nuna wa matarsa ba. Ni dai na gaya maka ba zan iya auren ka ba. Idan za ka haƙura ka haƙura, idan kuma ba za ka haƙura ba to sai kai ta yi sarkin naci kawai. Tana gama faɗin haka ta yi ficewarta. Kusan minti 7 shi ma ya fita, na tafi da ɓacin rai. Bai samu mom ɗinsa a falo ba, don haka shi ma ɗakinsa ya shige ya kwanciyarsa da baƙin cikin da ya dame shi, saboda tsabar baƙin ciki kansa kamar zai tsage saboda ciwo. Har wajen ƙarfe 5 na yamma mom bata gan shi ba. Tana zaune a falon tana ɗura lemo a jarkoki, tana sawa a firij, tana zancen zuci. To yau ina Kabir ya shiga har ƙarfe 5? Dubawar nan da za ta yi sai ta ga alamar ƙofa a buɗe yake. Da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin shi. Kwance ta same shi ya rigingine, hawaye ne ya taru a cikin idonsa. Ta daɗe a tsaye tana kallon sa, sannan ta ɗan yi gyaran murya, amma shiru bai motsa ba. Sai da ta taɓa shi sannan ya yi firgit kamar wanda aka tsira wa allura. Mom, ya kira sunanta yana ƙoƙarin ɓoye damuwarsa. Zuba masa ido ta yi ba tare da ta amsa ba. Ta juya, ka same ni a falo. Da ƙyar ya iya miƙewa ya same ta zaune a falo. Ya zauna kusa da ita. Mom, akwai Panadol kuwa? Ya tambaya yana dafe da goshinsa. Mom ɗin nasa ta dube shi da kyau. Anya Kabir ba abin da yake damun ka kuwa? Ta zuba masa ido. Mom, me kika gani? Kaina ne yake ciwo. Wai shin ma yaushe ka dawo gidan nan? Kabir ya kishingiɗa cikin kushin. Tun wajen ƙarfe 4 na dawo. Na yi sallama na ji falon shiru, sai na yi zaton ko sallah kike. Na shiga ɗaki kuma bacci ya kwashe ni. Ta ɗan jinjina kai. Ta ƙwala wa Lami kira. Yarinyar ta zo ta durƙusa. Gani momi, ki haɗa wa Kabir abinci, sannan ta dubi Kabir. Ya sannu da zuwa. Yawwa, ya amsa. Lami ita ke aiki, amma ita aikinta iya falon Hajiya ne zuwa kicin ɗinta. Lami ta shiga kicin ɗin mom ta zuba wa Kabir jollof ɗin taliya da makaroni wacce ta sha ƙwai da kifi a ciki. Ta haɗo masa da lemon ɗanyar citta da lemon gwangwani. Da ƙyar Kabir ya iya kurɓar ruwan sanyi. Mom ta dube shi, wato Kabir yanzu har akwai abin da zai dame ka a rayuwarka ka kasa sanar da ni. Ta zuba masa ido da kuma alamar damuwa a fuskarta. Tausayin mom ɗin nasa ne ya kama shi, ya miƙe zaune. Mom, ya kira sunanta, ba tare da ya jira amsa ba ya ci gaba. Mom, ba zan iya ɓoye miki abin da ya dame ni ba, domin ba ni da wanda ya fi ki, ke da Abbana. Dama yau ne na yi niyyar na sanar da ke abin da yake damuna. Ita dai kallonsa kawai take. Wallahi mom, wata yarinya ce nake masifar ƙauna, kuma na yi na yi ta so ni amma abin ya ci tura. ‘Yar gidan waye? Ta tambaya. A can wajen gadon ƙaya take, in kin shiga ƙofar gadon ƙaya, kin bi ɗan lungunan wajen masallacin marigayi Malam Ja'far, to in kin miƙe gidan yana nan, wani ƙaton gida mai fulawowi. To kuma akan yarinyar ta nuna ba ta son ka shine har kake sa damuwa a kanka, in bata so ka ba sai ka nemi wata. Ai, mom, ba zan iya haƙura da yarinyar nan ba. Wallahi mom, zuciyata ta kamu da son yarinyar nan. Ki taimaka min yarinyar nan su so ni. Murmushi ta yi.
Banda abinka Kabir, ni zan ce ta soka? Wallahi man baki ga yarinyar ba, akwai hankali. To, Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri. Alhaji ya samu Ismail da faɗa, kai wallahi Ismail ka kiyaye ni, zaka ci ubanka. Zan yi maganin wannan taurin naka wallahi. Ka kiyaye ni Ismail, bana son rainin hankali. Shashancin banza kawai. Sau nawa zan gaya maka bana son aurenka da yarinyar nan. Ni ba zan haɗa iri da ɗan akuyan mutum ba. Duk ka bi ka lalace ka sa yarinyar a ranka sai ka ce sai ka aure ta, to baka isa ba. Mun yi magana da abokina Alhaji Ahmed, amma kana neman ka watsa min ƙasa a ido, to ƙarya kake. In har kai jini na ne, to ba za ka auri yarinyar nan ba. In ma ba za ka yi aure 'yar gidan Ahmed ba, to ka je ka nemi wata yarinyar, amma ban da wannan yarinyar. Idan kuma baka yarda ba, to bismillah. Kai duk ranar da ka sake min zancen wata Zainab, wallahi sai ranka ya faka ɓaci, shashashan banza da wofi. Ya fice yana faɗace-faɗace. Ismail ya koma ɗakinsa ya yi kukansa har ya ƙoshi. Bayan kwana 7 da faruwar wannan abu ya haɗa kayansa ya koma Misira ƙaro karatu. Amma kafin ya tafi sai da ya rubuta wa masoyiyarsa wasiƙa ya ba Shukura ta kai amma a ɓoye. Ismail a gidan mahaifinsa da yake Misira ya sauka. Dama sau da yawa idan ya je a can gidan yake sauka. Yau ma can ya sauka. Mai gadi ya yi masa sannu da zuwa. Sannan ya ƙarasa cikin gidan yana shiga. Toilet ya faɗa ya kwara ruwa a jikinsa. Sannan ya dawo falo ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin halin da ya samu kansa. Wayarsa ce ta yi ƙara. Ya yi kamar ba zai ɗauka ba sai da aka bugo har sau uku sannan ya ɗauka. Yana ɗaga sunan mahaifinsa ya gani. Idan ka gama fushin da kake sai ka je banki ka karɓi kuɗin da za ka yi amfani da shi don al'amuran yau da kullum, kuma ka kula da kanka. Ya kashe ba tare da ya jira abin da zai ce masa ba. Sai da Ismail ya kwana 3 bai fita ko ina ɓacin rai da zazzaɓi ya dame shi, daga bisani kuma ya haƙura. Ya miƙa kukansa wajen Ubangiji Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alheri a gare shi. Abokinsa ne Shamsuddin ya yi masa sallama. Ismail ya miƙe ya rungume shi sannan suka zauna da farin cikin ganin junansu. Kai mutumina, ashe ka sauka a garin namu, har zan wuce baba mai gadi ya ce min mutumin naka fa yau ya sauka a gari. Ismail ya yi dariya. Wallahi na sauka ɗazun nan nake tunanin zuwa gidanku. Bari mu ci abinci mu fita. Ya miƙe ya je kicin ya haɗo musu abinci suka ci suka sha lemo sannan suka fito tare don zaga gari. Daga nan Ismail ya nemi su je banki don fitar da kuɗin da mahaifinsa ya aiko masa. Suna tafe a mota suna hira irin ta abokai. Shamsuddin yake tambayarsa ina labarin gimbiyarsa Zainab. Muna nan muna shirye-shiryen biki. Na yi zaton ba za ka dawo ba sai an yi biki. Ismail ya yi ɗan murmushi wanda bai wuce iya leɓen bakinsa ba. Bar wannan maganar. Sai mun zauna za ka sha labari. Ai ban yi niyyar dawowa garin nan ba sai da Zainab, amma Allah bai nufa ba. Abbanmu ya kashe wannan maganar. Shamsu ya yi saurin tambaya, ban gane ba, kamar yaya ya kashe maganar? Kan taƙaita maka labari, Abba na ce ba zan auri yarinyar nan ba. Har ma ya samo min wata na aura. Dalilin wannan baƙin cikin ne ma na baro musu gari ko na samu zuciyata ta ɗan sanara. Subhanallah, ban ji daɗin wannan labarin ba. Kuma akwai ƙwaƙƙwaran dalili na hana ka auren ta ne? Ya je yana kallon idon abokin nasa. Ai ni ina ganin kawai sharrin mahassada ne kawai Abba ya ɗauka. Kai ka share sai mun zauna, shikenan. Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, amin. Ismail ya amsa a daidai lokacin da suka iso ƙofar gidan su Shamsuddin. Me sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. Wannan garaɓasa kuwa, wanda ya nasarar amsa tambayan daidai na jiya ita ce Malama Adama Abdulkarim Kiyawa. Don haka ki mana magana a shafinmu na sada zumunta wato Facebook don karɓan katinki. Ga tambayan yau. Al'amarin dokta tun da ya koma ofis ya kasa kataɓus. Ya kasa kataɓus. Menene ya hana Dr. Kabir kataɓus? Da wannan nake cewa a madadin ni Safiya Sale da na karanta, gidan rediyon Drumbeat News muryar Birtaniya sashen Hausa ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, nake cewa mu huta lafiya.